Alƙur'ani dan a yi aiki shi Allah ya saukar. Saboda haka wanda yake neman iga labarin na jiya, iga hukuncin yau, iga kuma abin da zai faru a gobe, i karanta Alƙur'ani ya fahimce shi, zai samu waɗannan gaba ɗaya. Kuma Ƙur'anin nan magani ne. Ta yaya? Fatiha, duk cutar da take damun ka, idan ka miƙa al'amarinka ga Allah, ka ɗauki karanta ta ko ka shafa ko karanta a ruwa ka sha, da izinin Allah ta isa, Allah ya yi maka. Sau da yawa za ga cewar idan an je asibiti, ba an ci kar a je asibiti ba, ko maganin na gargajiya ko na asibiti, mutukar an samu gaskiyar likita da ya iya, ba matsala ba ce aje. Amma lokacin za ga cewar an je asibiti, an je wajen ma, an je wajen wato dan mai ganye, an je ina, amma an rasa inda za a fahimci matsalar, ko kuma a je asibitin ma duk gwajin da za a yi a rasa komai. To irin wannan, da izinin Allah, ka lazimci karanta Fatiha, in Allah ya so ya yadda, za ka yi mamaki, za ga warakar da Allah zai kawo maka. Sannan abu na gaba, mutum ya yadda cewar Allah da ya halicci bayinsa ina da hikima, ba saka kai halicce su ba. Allah ya ce ma khalaqal samawati wal arda ma bainahuma la'ibin, ba mu halicci sammai da ƙasa don wasa ba. Me ya wasan nan? Mutum ya ga cewar duniyar da Allah ya halicce ta da komai shi kenan, wai daga nan rayuwa ta ƙare, wanda ya mutu ya mutu kenan. A'a, wannan hikima Allah ta wuce haka. A'a, akwai ranar da za mu zo wadda gaba ɗaya rayuwarmu, rayuwar nan, Allah zai haɗa mu a gabansa yi mana sakamako. Wanda ya mai kyau iga sakamakon da yake mafi kyau, wanda ya mummuna iga sakamako mafi muni. Saboda za a saka mar mummuna daidai da mummunansa, to amma a inda mummunan tafi ciwo. Saboda haka wannan mutum ya yadda cewa wa'annan annabawan su ne za su kai ka zuwa ga Allah. Ta yaya? Ba ta ka kira su ba, ta cewar su za su gaya maka ga inda Allah ya ce a yi. Kuma su ma kaga Allah ya ji kanmu, kar wani ya zo ice maka ga kaza da Annabi Ibrahim yayi ko ga kaza da Annabi Musa yayi. Allah ya hutar da mu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi, shine mafificin annabawa gaba ɗaya. Saboda haka shi kadai Allah zai tambaye ka a kansa. Ko da Annabi Musa yana nan, biyayyar Annabi sallama ita ce za ta fitar da shi. To wayannan bayin su ne annabawan Allah zaɓaɓɓu a cikin halittar Allah. Duk halittar Allah babu wanda ya kai su. To mutum yadda Allah ya koma manzannin nan kuma sun isar da saƙonsu. Don haka ranar alkiyama al'ummar da suka gabata za su yi musun cewar ai annabawansu ba su sun isar musu da saƙo ba. Allah zai ce wa annabawan, kuna da shaida? Su ce eh. Waye shaida ku? Annabi Muhammad da al'ummarsa sallallahu. Shi za Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna rasulu alaikum shahida. Allah ya ga inna arsalna nuhan ila qaumi, ya ga labarin Annabi Ibrahim, ya ga labarin Annabi Musa, ya ga labarin Annabi Isa da sauran annabawan Allah. Saboda muna da tabbas annabawan su isar da saƙon Allah. Sannan bayan wannan, mutum ya da ranar lahira cewar akwai ranar da za ta zo Allah zai tashi bayi gaba ɗaya, dukkunan nan namu su Allah zai dawo da su, itashe mu, yi mana sakamako. Sannan mutum ya yi imani da kaddara. Me ya kaddara? Ka yadda cewar duk abin da ya afku ba haka katsa hanya afku ba, Allah ya tsara shi. Yanzu ganyen nan da yake motsa wannan, iya motsawa nawa zai yi, yaushe zai fito, yaushe zai hushe, yaushe zai bushe, yaushe zai waɗo, yaushe zai ɓata a daina ganin sa, gaba ɗaya sai da Allah ya rubuta. Saboda haka rayuwa gaba ɗaya babu abin da yake kawai da ka. To wa'annan suna rukunan imani guda shida wa'anda mumini ya wajaba ya yi imani da su. Ƙarin bayanai kuma za su zo daga wajen malamai. Muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya ƙara tabbatar mana da imaninsa don girmansa don buwayarsa. Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya, ya ƙara mana arziki. Ƴan uwanmu wato da muke zaune da su waɗanda ba musulmi ba, babu abin da za mu yi musu wanda ya wuce a ɗabi'unmu da ƙoƙarin kyautata musu mu'amala, mai ƙoƙarin jawo su. Saboda alal haƙiƙa mutumin da ba musulmi ne shi ba abin tausayi ne. Da haka idan Allah ya maka wannan baiwar, ka yi ƙoƙarin ka jawo wani, kai ma sai zama ka samu rabo gwargwadon naka, gwargwadon ɗan matsayinka daga sifar da Allah ya ba annabi cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah dan yana nufin bayi da jin kai da rahama, shi za ya.